Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na labarai da rahotannin shekara. Daga nan Mirqatul Islam, sunana Hauwa Ushewu. Da farko ga mahimman kanunsu. Wani ango ya jawo kace-nace bayan siyawa amaryar fili a duniyar wata a matsayin kyautar aure. Mutane kimanin miliyan 2 ne ke mutuwa a duk shekara a sakamakon ciwon zuciya da ke nasaba da shan taba sigari. Bana ma kamar kowace shekara an gabatar da bikin Takutaha da Maulidin Islamiyyu. Babban malamin addinin Musulunci a duniya ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Musulma ta zo ta farko a gasar tseren dawaki a Birtaniya. To madalla. Wani fasto ya shiga addinin Musulunci ta dalilin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Faston cocin Anglican da ke garin Shagamu na jihar Ogun ne ya musulunta, inda a cewarsa ya shiga addinin Musulunci ne ta dalilin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Jaridar Rariya ta rawaito fasto mai suna Rabaran Simon Fun ya ce ya musulunta ne tun a baya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo daga ƙasar Ingila bayan doguwar jinyar da ya fama da ita. Duk da irin muguwar addu'ar da suka yi masa a lokacin, majiyarmu ta rawaito Simon Ful na faɗin.
A lokaci da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya je Ingila don jiya rashin lafiyar shi, ita ƙungiya ta kasa ta tara mu, ta ita limaman Kiristoci, ta umarce mu da mu azumi, mu addu'o'i da nufin kada Buhari ya dawo da rai. Ni kuma na yi alkawari dan yi addu'a, amma idan ya dawo da ran shi zan koma musulunci. Kawai sai ga shi a talabijin ina gani Muhammadu Buhari da ran shi ya sako daga kan jirgi. Ni kuma na rungumi musulunci, na canza suna zuwa Abubakar.
Sai dai bayan da 'yan uwansa Kiristoci suka samu labarin ficewarsa daga addinin, sai suka fara yi ma rayuwarsa barazana da nufin hallaka shi. Daga nan ne ya sanfe ya nemi mafaka a garin Asaba na jihar Delta. Wannan kenan. Wakilinmu na gidan Ƙadiriyya Abubakar Nura ya shirya mana rahoto game da bikin Maukibi, wanda gidan Ƙadiriyya ke gabatarwa a watan Rabi'u Sani na kowace shekara, ƙarƙashin jagorancin shugaban Ƙadiriyya ta Afirka, Sheikh Qaribullah Sheikh Nasiru Kabara.
الله جل جلاله أحد تعالى شأنه، الله جل جلاله أحد تعالى شأنه، وتقدست أسماؤه، ومحمد محبوبه، صلوا عليه وسلموا. الله جل جلاله.
Ƙara lafiya da nisan kwana. Allah maimaita mana. Allah ya tsare. Allah faranta maka. Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Bikin dai ya ƙunshi jerin gwano daga gidan shugaban ɗariƙar na Afirka, Marigayi Sheikh Nasiru Kabara, zuwa filin masallacin Juma'a na Jami'u Kanzul Muɗalsam da ke kan hanyar Katsina, inda ake gabatar da jawabai da kuma addu'o'i. Ana yin taron ne a duk shekara, inda ake farawa ranar Laraba ta hanyar gabatar da karatu a gidan Ƙadiriyya da ke Kabara a birnin Kano, kuma a kammala ranar Asabar tare da fita maukibi. A yayin tafiyar dai ana yin ayari-ayari, inda wasu suke zikiri, wasu na karatun dala'ilu, wasu kuma na rera waƙoƙi na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam tare da bugun bandirai, kuma a haka za su ci gaba har dawowarsu gida a tsawon wannan ranar da ake gudanar da bikin maukibin na Ƙadiriyya. Shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya na Afirka, Sheikh Qaribullah Sheikh Nasiru Kabara, ya bayyana muhimmancin bikin, inda yake cewa yana ƙara zumunci da soyayya da kuma haɗin kai tsakanin musulmi. Sheikh Qaribullah ya ƙara da cewar, Alhamdulillah, mun haɗu mu mabiya ɗariƙar Ƙadiriyya da Tijjaniyya da kuma Muridiyya da na Shazaliyya saboda kalmar La ilaha illallahu, domin tunawa da wanda ya hassasa ɗariƙar Ƙadiriyya, wato Sheikh Abdulƙadir Jilani. Taron dai yana samun halartar baƙi daga sassa daban-daban na Najeriya da kuma wasu ƙasashe na Afirka. Sakamakon wannan bikin dai ana samun cunkoso a garin Kano a kowace shekara, inda mabiya Ƙadiriyyar ke mamaye yawancin titunan birnin. Mai rahoto Abubakar Nura Muhammad.
Daga gidan Ƙadiriyya sai kuma duniyar wata. Wani ango ya jawo kace-nace bayan siya wa amaryar fili a duniyar wata a matsayin kyautar aure. Ga rahoton da majiyarmu ta gabatar.
Suhaib Ahmed, mazaunin Rawalpindi na ƙasar Pakistan, ya siya wa matarsa fili a wata unguwa mai suna Sea of Vapour a duniyar wata a kan kuɗi dalar Amurka 45 a hannun Hukumar Duniya ta Filayen Duniyar Wata.
Bayan Sushant Singh Rajput, jarumin fim ɗin Indiya ya siyi fili a duniyar wata, shi ma ɗan Pakistan ya ce ba za a bar shi a baya ba, hakan ya sanya ya siya wa matarsa a matsayin kyautar aure. Mutumin ya siya wa matar tashi fili mai girman fuloti guda. Majiyarmu ta bayyana mana cewa, Suhaib Ahmad mai shekaru 23 da haihuwa, a wata hira da Samaa TV suka yi da Ahmed, ya ce ganin Sushant Singh Rajput ya siyi fili ya sa ya samu ƙwarin gwiwar siya shi ma. Matar Ahmad ta bayar da labarin yadda ƙawayenta suka ƙi yarda lokacin da ta sanar da su mijinta ya yi mata wannan kyauta ta musamman.
A lokacin da na faɗa wa mutane, kowa ya sha wasa nake, sai da suka ga takardun filayen mamaki ya kama su.
Baya ga Sushant, sanannun mutane irin su Tom Cruise, Shah Rukh Khan, John Travolta, Nicole Kidman su ma duk suna da filaye a duniyar wata. Ƙarshen rahoton kenan. Khadija Shehu Yakasai daga Mirƙatul Islam.
Idan muka dawo duniyarmu, mutane kimanin biliyan 2 ne ke mutuwa a sakamakon ciwon zuciya da ke nasaba da shan taba sigari. Ga rahoton bincike da majiyarmu ta gabatar.
A cewar wani rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya tare da haɗin gwiwar asusun World Heart Foundation da Jami'ar Newcastle, a ranar tunawa da masu fama da ciwon zuciya ta duniya ran 29 ga wata na Satumba na shekarar 2020. Mawallafa wannan rahoto na cewa, wannan adadi ya yi daidai da mutum ɗaya cikin biyar da ke mutuwa sakamakon ciwon zuciya. Suna mai kira ga masu zuƙar taba sigari da su yi bankwana da ita don kaucewa bugun zuciya. Sun jaddada cewa masu ta'ammali da taba sigari ne suka fi fuskantar matsanancin ciwon zuciya tun suna matasa, idan aka kwatanta da waɗanda ba sa shan ta. Hakanan masu zama kusa da masu zuƙar taba sigari suna cikin haɗarin kamuwa da cutar zuciya, to sai dai idan aka kwatanta da waɗanda ba sa shan ta, haɗarin zai ragu aƙalla kashi 50 a cikin shekara guda, a cewar shugaban asusun World Heart Foundation, Eduardo Bianco. Rahoton ya kuma nuna cewa ana samun mutane aƙalla 200,000 da ke mutuwa saboda zuƙar taba dangin shisha a duk shekara, saboda tana haddasa hawan jini da kuma ta'azzara ciwon zuciya. Binciken da Hukumar Lafiya ta Duniya ta gudanar ya gano cewa kashi 97 cikin ɗari na mutanen da cutar corona ke kashewa na mutuwa ne sakamakon hawan jini da ciwon zuciya. Ƙarshen rahoton kenan. Asma'u Suleiman, Mirƙatul Islam.
Bana ma kamar kowace shekara an gabatar da bikin Takutaha da Maulidin Islamiyyu. Wakilanmu da suka halarci wajen sun haɗa mana rahoto kamar haka.
A bana ma kamar kowace shekara mun zazzaga garuruwa, majalisan malamai da kuma islamiyyu domin ganin yadda suke gabatar da nasu taron mauludan. Da farko ranar 5 ga watan Rabiul Awwal mun garzaya zuwa garin Safana na jihar Katsina. A ranar ne islamiyyu, samari, dattijai, yara da 'yan mata kan yi ayari-ayari, akan yi jerin gwano domin zaga garin Safana, inda wasu kan yi zikiri, wasu na karatun Dala'ilul Khairati, wasu na yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akan fara wannan taro ne da misalin ƙarfe 3 na rana har kuma zuwa bayan magariba.
Haka kuma mata su daina shiga layin maza. Aminu Kano.
Daga garin Safana sai nan jihar Kano, inda a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal majalisai na malamai kan yi zama domin karatun haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda muka fara da majalisin Malam Bello wanda yake gabatarwa a masallacin Malam Baffa mai 'yan makaranta wanda ke ƙofar gidan mai unguwar Yakasai. An fara wannan karatu ne da misalin ƙarfe 9 na dare, aka karkare shi zuwa ƙarfe 1 dare.
Sahabi ne ba, akan sahabi ne ake gaya sahabi. To mu kuma akan me za a ce?
السلام عليك يا كاتب النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خلق بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Hakanan Sheikh Malam Ishaq 'Yar Kasuwa da ke garin Bichi Ya gabatar da zaman karatun haihuwa da suna na Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a 'Yar Kasuwa da ke garin Bichi.
Daga nan sai Makwarari, inda muka yada zango a 'Yan Mota a majalisin Sayyidi Bashir, Halifan Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare-Bari, inda aka gabatar da karatu na haihuwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama.
Wani zamani na manzanni bai shuɗe ba, sai dai wato sun yi albishir, sai dai annabawa sun wa mutanen su albishir. اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت رحمة القوي والضعيف والوضيع والشريك.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توصلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا وسؤالنا ويكفينا ما أهمنا وما في الدين والأعراض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Jim da gama karatun Sallallahu Alaika ne malam ya gabatar da addu'o'i, inda aka zo gabar ijaba, kuma ya ba kowa dama ya miƙa bukatunsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma mutane kowa ya duƙufa wajen miƙa bukatu.
Wannan buƙata sai ka fi Allah kai ka biya mana. Za mu
Daga 'Yan Mota kuma sai makarantar Anwarul Muhammadiyya Yakasai Genawa, inda a ranar 20 ga wannan wata ne wannan Islamiyya ta gabatar da taron maulidinta. Kuma ɗaliban wannan makaranta sun yi iya ƙoƙarinsu wajen yin anko da dafa abinci da yin duk wani abu da zai faranta musu zuciya a wannan rana. Malaman makarantar ma sun sha anko kuma sun halarci wannan taro, kuma an gabatar da karatuka kamar haka.
Makarantar Ansarul Islam Yakasai Kan Tudu ba a bar ta a baya ba wajen gabatar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ta gabatar ranar Asabar 28 ga watan Maulidi. A ranar wannan Maulidi, unguwar Kan Tudu takan kasance cikin hada-hada tun daga safiya har zuwa wayewar gari, inda ɗaliban wannan makaranta suke kasancewa cikin nishaɗi da annashuwa a yayin da ake gabatar da wannan maulidi. Ɗaliban wannan makaranta sun gabatar da karatuttuka da nashidu na Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama kamar haka.
Gida mafifici, sannan ya sanya ni a cikin mafifici. Na dama alama bata a bisa abin da ya fi.
A A ƙarshe mun tike a makarantar Mirƙatu Secondary School, ɗaya daga cikin rassan Mirƙatu Educational Center, wanda suka gabatar da taron maulidinsu a ranar 20 ga watan 11 na shekarar 2020. Wannan taro ya karɓi baƙi daga makarantu daban-daban da suke kewaye da wannan makaranta. Hakanan malamai da sauran manyan mutane sun zo sun gabatar da jawabai, ɗalibai ma sun gabatar da karatuttuka kamar haka.
Na ɗaya, sanar da su tarihinsa sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, tarbiyyantar da su akan sunnarsa. Ta yadda duk
Saboda haka mu yi hattara, kuma a nan ake neman aljanna din, ba za ka tafi lahira ka neme ta ba.
Duk waɗannan abubuwan su ne abin da muke yi a wajen ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin
Bari ba ku misali akan guda ɗaya. Mu ɗauki guda ɗaya ma misali, cika alƙawari.
To ma sai mun zamanto muna son manzo Allah sama da ranmu.
Assalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya Nabiyallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya ayyul haqqi alladhi tatajalla minha urushul haqaiq.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya safwatallah.
Sallallahu alaihi wa ala.
Ƙarshen rahoton kenan, Saminu Bashir Yakasai tare da
Yahuza Abdulkadir Yahuza Yakasai daga Mirƙatul Islam.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi baƙuncin babban malamin addinin Musulunci Sheikh Ismail Mufti Menk a wata ziyara da ya kai fadar gwamnatin Najeriya da ke Aso Rock Villa, babban birnin tarayya Abuja a daren Lahadi, 18 ga watan Nuwamba. Mufti Menk da kansa ne ya bayyana ziyarar da ya kai wa Buhari a shafinsa na kafar sadarwar zamani Facebook, inda ya jinjina ma Buhari bisa sauƙin kai da yake da shi, kamar yadda majiyarmu ta rawaito. A yayin ganawar da suka yi, Mufti Menk ya miƙa wa Buhari wasu kyautar littattafai da ya rubuta kuma ya wallafa da kansa. Sa'annan daga ƙarshe ya yi addu'a Allah ya ma Buhari albarka da ma Najeriya gaba ɗaya. Mufti Menk ya sami rakiyar sanannen malamin Ahlus Sunna kuma ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Pantami. Mufti ya ziyarci Buhari ne a ƙarshen ziyarar da ya fara kaiwa garin Maiduguri ta jihar Borno, inda ya gabatar da wa'azi a masallacin Al-Ansar ta Jami'ar Maiduguri, don amsa gayyatar da wata ƙungiyar Musulunci mai suna The One Ummah Group ta yi masa. Shi dai Mufti Menk ya yi karatu ne a Jami'ar Madina, amma ɗan asalin ƙasar Zimbabwe ne, inda aka haife shi a ranar 25 ga watan Yuni na shekara ta 1975. Hakan ya nuna shekararsa 45, kuma a yanzu shi ne babban mai ba da fatawa a ƙasar Zimbabwe.
Just move on. By making someone else's life difficult, it's not going to make your life easy. Not at all. You want ease? Close a chapter, open a new one. Let's move forward. Thank Allah. Beautiful.
An ba da kyautar Gifa ta duniya ta 2020 ga Jaiz Bank na Najeriya.
Most Improved Islamic Bank 2020 is deservedly won by Jaiz Bank of Nigeria.
Jaiz Bank PLC na Najeriya ya karɓi kyautar shekara-shekara ta tsarin harkokin kuɗaɗe a Musulunci ta duniya, wato Global Islamic Finance Award (GIFA a taƙaice, ta wannan shekara ta 2020. Kyautar GIFA na daga cikin manyan kyaututtukan bankin Musulunci a duniya, wanda gwamnatin ƙasar Malaysia ce ta assasa wannan tsari na bayar da wannan kyauta a kowace shekara. Hassan Usman shi ne babban manajan daraktan bankin da ke da babban ofishinsa a Abuja, ya bayyana cewa wannan abin farin ciki ne matuƙa a gare su, kuma hakan zai ƙara ƙarfafa gwiwarsu wajen ci gaba da ƙara bayar da himma domin gudanar da aikinsu a bisa ƙa'idojin da suke bi. Mai rahoto Habibu Aminu Habibu daga Mirƙatu.
A ɓangaren wasanni kuma, wata musulma ta zo ta farko a gasar tseren dawaki a Birtaniya.
A karon farko wata Musulma mai sanye da lulluɓi ta zo ta ɗaya a gasar tseren dawaki a ƙasar Birtaniya. Wannan Musulma mai suna Khadija Miller ta bayyana cewa, ta shiga wannan gasa ne wadda ake gudanarwa domin ayyukan alheri ta Goodwood Da nufin ƙarfafa gwiwar Musulmi wajen shiga cikin abubuwan da ake yi. A daren jiya an nuna wani fim a birnin Bristol na ƙasar Birtaniya dangane da wannan mata, da kuma rayuwarta da yadda ta shiga wannan gasa. Mela ɗalibar Jami'ar Bristol ce wadda take karatun injiniya. Ta bayyana cewa ta yi farin ciki matuƙa dangane da nasarar da ta samu a wannan gasa, kuma ta tabbatarwa sauran mata Musulmai cewar za su iya. Mai rahoto Al'amin Aminu Yahuza daga Miƙatul Islam.
Klubri's Company runs on well far side, but it might have been Haverland near side. Klubri's Company on the far side.
Da haka ne shirin namu na labarai da rahotanni zai ɗiga aya. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wa shirin nan ya zo gare ku, sai wanda ya tace labaran Saminu Bashir Yakasai, Hauwa'u Shehu nake cewa mu haɗu a wata shekarar ta gaba.